Shugabannin 'yan siyasa azzalimai da miyagun mallaman fada da mushrikan malamai da 'yan bid'an malamai da 'yan fada mallaman fada, wallahi muna shaida maku, wannan addinin da ya fi ƙarfin 'yan siyasa su sani, addini ya fi ƙarfin su, ba su iyawa. Kuma kun san shi ita gwamnatin Bauchi, kun san wadda ta kare ɗaya ta riga ta. Duk kaga gwamnati ta hito faɗa da addini, to kare wata ya don yanzu bare kare ta yi ga ya hito ya ce shugaban ƙasa ya tafi da, ko ya ce yana neman sanata, ko yana neman wani abu. Gaba ɗaya siyasa shi ta riga ta mutu. Don duk wanda ya faɗa da addini, to kare shi ta kare. Barayi ka cewa in suna son su ga bawa ga barawo, tura shi aka yi a ce ta yi masallaci ya yi sata. Da ya fara sata masallaci, to sun kare shi kenan. Don haka ɗan siyasa duk da ya fara faɗa da addini, irin mallamin addini irin Ashak Idris Abdulaziz Bauchi, a ce wai ga wani ɗan siyasa yana faɗa da shi, kai ka san baka san abin da kake yi ba. Wallahi ɗan siyasa bai san abin da yake yi ba. Irin su Malam Idris Abdulaziz, waɗanda ake neman taimakon su ne su zo su ba da gudunmawa, su taimaka muku, su sanya muku mahita yadda za ku samu mahita ga mulkin ku. Ba faɗa aka yi da irin su ba, irin su jayon su aka yi a aza su, su ba da shawarori masu kyau. Amma wallahi duk kaga gwamnati ɗan siyasa kaga yana faɗa da mallamin addini, wallahi kare shi ta kare. Kun san kare shi ta kare? To kare shi ta kare. Kuma mu ya ishe mu darasi daga Bafarawa. Bafarawa ya ishe mu darasi. Shekara 7 mun kai muna shari'a da Bafarawa. Ba musgunawa ba irin wanda bai muna ba. Musamman na sha faɗa muku, karantarwa ce nake yi. Akwai ka'ida cewa idan har akwai mallami yana da kes ko kuma ma'aikaci yana da kes, ni malamin makaranta kawai nake, ba ma'aikaci ba, malamin makaranta nake. To ka'ida aka ce ina shari'a, kamata ya ban rabin albashi ko an ce shi ya ka'ida. To amma ran da ba fara ɗauke ni aka gidan yari, ko biyar ba sake bani ba har shekara 7. Kun san ƙarin musgunawa, ina gidan yari, iyali na suna gidan makaranta, Shek Gumi an ka zo an kore su, an ka hitar da su da gidan gwamnati, ba gidan shi na ba, gidan gwamnati, gidan makaranta ne, aka ce su bar gida, aka kore su. Kai an kai lokacin nan in muna wa'azi, wai gwamnati za ta kai a ta a ɗauki lambobin motocin masu zuwa wa'azinmu. Don haka ko mutum na so ya zo wa'azi, sai tsaya da can nesa ya saurari wa'azi. Don ya zo hilin wa'azi, za a ɗauki lambar motar shi a zo a kai. Faɗa ya yi faɗa ya yi faɗa, yanzu ko ya dawo da na sani. Kuma da na sanin ba ta da amfani don bai gyara ba. Don har yanzu muna nan muna addu'a ga Bafara, Allah ya gwada mu da baya gare shi. Har yanzu ba mu bari ba. Shi yasa kuka ga duk abin da ya shiga bai ganin alkhairi. Kuma shi wanga mara burki, insha Allah sai ya yi Bafara a ƙasarsa. Don lalacin da ya yi Bafara bai yi shi ba. Don komi haukaka ya hanka ce ka gwada aikin da Bafara ya, sai ka gwade nan da nan, nan da nan kana gwajin 10 wani ba ko 20 da wani abu. Ayyukan Bafara ko sai dai ka ce ya faɗa da addini shi ya kare shi, amma kuma ka san ya yi aiki. Da wanga aikin me ya yi? Ba aikin komi ba, sata ɗaya suka yi. Ita kan sata ya yi. A ya kashe kaza, ya kashe jiha, ya kashe mana kuɗi. Yadda Bafara ya ɗauki kuɗin mu yadda ya ƙasashen Inyamurai suna neman takarar shugaban ƙasa, haka shi ko ya yi. Duk kuɗin mu ƙasashen Inyamurai kashe su. Kuma da Allah ya tashi kuma sai ya hana mishi. Kun san tun lokacin da aka ce takarar shugaban ƙasa zai nice, to shugaban ƙasa kada garu kenan. Ba dai na mutane ba. Ya yi shugaban ƙasar, ya ci nasara.
Allah, muna roƙonka, duk inda mara burki ya shiga, Allah ka sa ya dawo da baƙin ciki. Allah ka sa ya dawo da hasara. Allah ka bashi nasara cikin al'amuran shi.